Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi, shine da ke zo muku da kanan gidan Radio Vision akan mita 92.5 a zangon FM. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Shek Malam Ali Dan Abba ya shigo zauren yaɗa shi na zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akarmakallahu, barka da haka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirin su gabata malam ya nemi mana bayani akan kurakurai ma'aurata a cikin ko kuma a lokacin rabuwar aure kenan. Yau ga cikin yardar Allah malam ya sake shigowa domin ci gaba da wannan bayani da kuma fito da kuskuren da ake domin a gudu tare a tsira tare a samu a gyara. A karbakallah. Bismillah.
Alhamdulillah da'iman wa abadan. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To gashi Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da kawo wannan shiri mai albarka.
Haka akarmakallah.
To mun yau kowa da kowa fatan alkhairi.
Alhamdulillah akarmakallah.
Gaisuwar kowa tana zuwa gare Malam Musa.
Ƙwarai kuwa.
Addu'o'i ko ta sama ta ƙasa. Muna ta sha.
Dukkan suna da ruwa.
To ƙwarai da gaske muna gode muku. Muna kuma yi wa kowa fatan alkhairi din.
Masha Allah.
Waɗanda suka rarrasu muna fatan Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu.
Amin ya Allah.
Waɗanda ke kwance Allah ya tashi kafaɗinsu.
Amin ya Allah.
Gidajen aure da ake da matsaloli muna fatan Allah ya daidaita lamarin.
Amin summa amin akramakallah.
Soyayya an san soyayya an ɗanyi abin da aka yi.
Duka gashi nan fa.
To amma kuma
sai kuma a zo kuma ana neman ƙonewa akramakallah.
To ai fa kaji.
Shi ne matsala.
To Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Allah ka mana alkhairi, Allah ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin akramakallah.
To bayan haka, kamar yadda ka ambata Malam Musa, kurakurai ne dangane da matsalar da ke faruwa a yayin lokacin saki din.
Haka.
Kuma yau mu hada da bayan sakin ma shi kansa.
To shi ma dai.
Eh, ka san wani lokaci kan ayi sakin matsala.
Bayan sakin nan ma.
Bayan sakin ma wata matsalar.
Ta fa lafiya.
Allah sauka.
Amin akramakallah.
To mun dai ambata mutane yanda waɗannan kurakuran ke kutso kai a cikin harkar auratayya ɗin nan. Wanda mun dai faɗa shari'a ce ta amince ta yadda da cewar ai saki din a dalilin wato zaman da ya ƙici ya cinyewa, wato an samu rashin fahimta kuma an kasa samun daidaito, ko kuma akwai takura matuƙa.
Haka.
To shi ta kuma wannan shari'ar sai take ba mu damar mu sarara, kar mu sha wahala. Kaga matafiya aka ce sallar raka'a biyu in mai huɗu ce, kuma yana iya janyo ta biyun ta zo ta farko, ko ta farkon ya tunkuɗa ta tafi ta biyu.
Haka. Haka. Ƙwarai kuwa.
Wannan da a sauƙaƙa masa ne.
Gaskiya ne.
Azumi ake saboda aka bashi da lafiya aka ce ya ajiye. Tsufa ya kama shi aka ce ya ajiye. Kawai illa iyaka yanzu ciyarwa zai yi.
Gaskiya ne.
Mace ce da ciki, dan nan yana bata wahala a cikin ciki, aka ce ta ajiye, bayan sallah ta rama. A'a, yanzu tsohon ciki ne da ita ko kuma kai shayarwa take yi, to nan ma ba za ta iya ba, ta bari bayan ta yaye ko kuma bayan can sallah ta ji tana da damar da za ta yi, to sai ta rama.
Haka. Gaskiya ne.
To kaga wannan duk yana nuna Allah bai sanya mana wani abu na kuntatawa a cikin addini ba.
Ƙwarai kuwa.
To auren shi kansa mun faɗa ibada ce, bautar Allah ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa kuma waɗanda suka riƙe shi a matsayin bautar sai suka fi jin daɗin sa, kuma su suka fi samun wannan haƙurin da dauriya, su suka fi daɗewa ana tare.
Allahu Haka haka.
Amma duk waɗanda suka ɗauke shi yanzu a matsayin cewar shaka tafi, yawwa, to kaga wannan to su ma su shirya ganin dama babu daidai, za su yi ta ganin matsala.
Ta fa. Za a samu. Gaskiya ne.
Eh, saboda me? Fashion.
Gaskiya ne akan
Kullum ta buɗe waya ta hango gidan suwa ne, wancan mata ce ita mijinta kaza, ai kullum sai sun fita, ai sai sun je shan ice cream, ai sai ya ɗauke ta sun yi tafiya, ai waye waye.
Kaza. Ta. Haka. Ta.
Ita kuma wannan mijinta ba shi ma da lokacin da zai waɗannan abubuwa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa akan kallon.
To ai daidai ruwa To.
Daidai tsaki. Haka akan kallon.
Ke yanzu gashin ki mai yawa ne, ba kitsan da ba za ki yi ba.
Ta. Kowanne take so za ta yi.
To ita kuma waccan gashin ta ba shi da yawa.
Ta fa. Dole ko sai Ƙwarai kuwa shi
Saboda haka kaga kenan sai wanda ya samu. Wani ma ƙoƙari ake gashin a ce a je a masa daure daure, saboda haka dan in an daure shi ya dan sake wa dan tuhowa.
A ɗan Haka akan Yawwa. Haka.
To kin ga ba za ki damu kanki da gidan wance, wance mijinta daban, ke mijinki daban, ko gidanku daban, gidansu daban, unguwarsu daban, unguwar nan daban.
Gaskiya. Haka. Gaskiya.
Ga shegiyar ƙarya da take yaudarar mutane a cikin wannan harkar social media.
Iri iri ko a karo.
Kaga an ɗauko kwano mai kyau, Malam Musa, abinci mai kyau, kuma ta zo ta ɗora, bayan alhali inda ta yi hoto a gidan mutane ne.
Gashi nan fa an zuba. Ƙwarai kuwa, ba gidan
Ba fa gidansu ba ne. Ɗakin ƙawarta ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba fa gidansu ba ne.
Haka.
Ba ɗakin ta ba ne.
Ba ɗaya.
Don haka wannan kwanukan ba na gidansu ba ne. Wannan kalar abincin da ta zo ta ɗora miki
Ba na gidansu ba ne ma karo kallon.
To.
Wataƙila ma na wajen sai da abinci ne.
Sun ce akwai Photoshop.
Ƙwarai kuwa, karo kallon.
Saboda haka a shiga sai a ɗauko abubuwa. Akwai abubuwa da downloading ɗinsu ake, wallahi ciro su ma ake yi.
Su ake a karo.
Can masu harkar abinci sun yi tsara kayansu, ita sai ta ɗauko, sai ta nuna muku ai ita ga abin da take yi, ga harkokinta.
Haka.
To wannan in kika biye mai wannan, to kawai tana haska miki kawai kashe aurenki.
Shi kenan kuwa, karo kallon, ta tafi. An samu matsala kuwa.
To kaga duk da halaccin da yake da shi na cewar a samu sarara, a samu sauƙin, to kuma ba so ake a dinga rabuwa ɗin ba. Kaga dai yanda yawan sake-saken ya yawaita.
Wallahi yayi yawa.
Mutane suna ta kuka. Wani ɗan abin bai taka kara karya ba, wani kuma ya yi girmama.
Sosai kuwa kan.
To daga cikin kurakuran shine abin da bai taka kara karya ɗin ba a dinga furta sakin, kuma a ce sai ta tafi.
Subhanallah.
Ko kuma ita ɗan abin da yake na tsakanin nasa na ɓacin ran bai taka kara ya karya ba, amma tana nan tana damun kanta.
Haka. Haka.
Ita wallahi sai mijin nan ya sake ta. Kuma a ƙarshe ma irin maganganun nata da abin da take ta magana wa take ta yi, to ya zama na cewar wani abu ne wanda yake ƙarshe wallahi kawai babu abin da zai wani amfanar, babu komai. Kuma amma an sake ta, saboda haka daga baya kuma ta da tana nadama, tana wayyo Allah, tana ita wallahi tallahi kuskure ne wannan, sharrin ne na shedan da sauran maganganu irin wannan, dan dai kawai tana ƙoƙarin yanzu ta kama kame domin ta samu kuma yanzu ta koma. Wataƙila kuma ta nishi ya riga ya aure. A wani lokaci babu daɗewa akwai wadda na samu irin wannan, tana son ta koma wajen mijin, amma mijin ya ƙi yadda ta koma, domin shi ya riga har ya je ya yi aurensa, ita kuma tana nan a ƙasa. Kuma ba laifin zaune ba na tsaye ba, ita da bakinta ta faɗa, ba rashin ciwo ba rashin sha ba, duk abin da ya kamata a nema ta. To amma ita kanta kawai abin da take magana din a sharrin shaidan ne kawai ya janyo, ita ma ba ta san dalilin da yasa suka kama su karbu ba. To irin wannan da yana nan yana ta faruwa. Mutane ku ji tsoron Allah, ku sani auren ku ibada ne, ku rabu da wannan harkar yan globalization, waɗannan yan rudu da rudani, waɗannan za su zo wai yanzu ana biki shikenan, ba malama za a yi nemo mai da'awa ba, ba malami za a kira wanda zai wa'azantar ba, magana ake kawai shikenan.
Haka.
Wasu yan duniya ne waɗanda wasu ke da dabaru wai na zaman aure, saboda haka shikenan.
Gaskiya.
To wace harka ce ta ibada zaka zo kai mata dabara?
Babu.
Yanzu sallah zaka zo zaka yi sallah, Malam Musa ya ce wai yan dabarun da za ta tsayar da ita.
Ina fa aka maka. Ai ba babu dabara. Babu yan dabara.
To kaga babu dabara.
Haka aka
Abin maganar ita ce kawai ya ake so a yi.
Shikenan. Karmu kallo.
Ita shari'a ba ta kawo abu ta bashi haka.
Babu.
A'a, ba ta sakin sa saka kai.
Labarin. Gaskiya.
Dole sai ta yi masa wani dabaibayin da za a tafi a kai. Don haka kar ka sauɗe.
To.
Da ka sauɗe to kai za ka sha wahala.
Kwarai kuwa.
In ku ka tafi akan yadda ya kamata shikenan. To don haka mu kiyaye irin wannan.
Shine.
Kuma dama tuntuni mun yi wa mata nasiha. Irin wannan abu da baki ne ka sake ni babu gaira babu dalili, to zai ja miki farashin jin ganshin gidan aljanna gaba ɗaya.
Hakan ko aka maka Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙwarai da gaske, hadisin annabi ne ya faɗa. Ga ku wannan matsala ce gagaruma.
Amma ko
To yana daga cikin tsarin kurakuran irin wannan aje a zaunar da mace a gida kafin saki.
To.
Ko kuma ya riga ya sake ta, amma ya ki furta mata ya sake ta.
Gaskiya.
A gani? Wani sai ya daina shiga ɗakinta.
To.
Kawai.
Haka kawai.
Kuma wataƙila ba ita kaɗai ba ce.
Haka.
To amma dai baya shiga, shi kuma bai mata bayani ba, ita bata san menene ba. Waya ƙarshe sai ta tambaye shi, sai ya ce wa ba dama ya zama na kiki.
A.
To baka gaya mata ba.
Gaskiya.
Me yasa za ku dinga ba su wahala? Ai ba a wahalar da mace da irin waɗannan abubuwa.
Dalili.
A gani?
Haka aka.
Ko yanzu sai ya daina ba ta kuɗin cefa ne. To yanzu ya daina ba da kuɗin cefa ne? Kawai tana ta wahalar da kanta, tana ta ci da kanta. To ke yanzu me kai Allah kyauta.
Allah.
Wai kaga babu wanda zai so yanzu shi ai mar ko ai wa kanwarsa ko ai wa yarsa ko ai wa ɗaya daga cikin danginsa.
Haka. Babu ɗaya.
Ka san ba zai zo ba.
Ba zai so ba.
Da za ta zo tana ba da labari, baba kaji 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 abin da ya min.
Yanzu wannan yaron kuma haka zai mana, ashe ba shi da mutunci.
Wanda zai faɗa kenan.
To kai kuma yanzu abin da kake akwai mutunci?
To.
To kawai mu bar masa tambayar ya amsa.
Da kansa.
Ya ƙwarai kuwa, Malam Musa.
Haka.
Ai ba za mu ba shi
Ba za mu ci amsa ba, sai kuwa a karɓa kallon.
Ai ya koya, ya iya ai.
Haka.
To ba daidai ba ne. Duk wannan fa wai da sunan saki.
To.
Alhalin ita ba ta da masaniya akan cewa an sake ta.
Ƙwarai kuwa.
Kai mata bayani in ka sake ta.
Shikenan.
Kuma idan sakin ne da gaske, ya zo wanda yake sarahatan. Kai tsaye.
Haka.
An saki, an san kalmar saki ce. Kar ka zo mutane da wani dabara kina iya kenan.
Haka.
Sai ya dan masa jirwayen nan mai kamar wanka, saboda haka ya dan yi dabara ya buya a ƙarƙashin ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Da an yi magana sai daga baya sai ya ce a shi ba haka yake nufi ba.
To.
To in ma mu ba mu sani ba, ko surukanka ba su gano ba, to Allah ya sani.
To.
Da haka ba abin da yake boyuwa ga Allah.
Gaskiya.
In ka yi daidai kanka, amma ba ka yi daidai ba kanka, hisabi kuma yana jiran mu gabaki ɗayan mu.
Haka.
Da Allah zai mana gabaki ɗaya.
To.
To ba daidai ba ne.
Haka.
To don haka mu sani
To.
kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa game da sha'anin saki ɗin nan, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, idan za ku saki mata to ku sake su da iddarsu.
Haka.
Ka san wannan bayanin mun yi shi a baya.
Ƙwarai kuwa, akan kallon.
Sannan wa ahsul idda, sannan ku ƙirga kwanakin.
Haka.
To amma a gaba sai Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
To wannan abin duk gaba ɗaya, Malam Musa, magana ce ta mun mu tsoraci Allah a cikin harkar wannan ibada.
Almajiri. Allahu akbar. Haka.
Wallahi kawai aure abin da yake so jin tsoron Allah.
Shikenan.
Rabuwa ta zo, a ji tsoron Allah.
Shikenan, kan kallon.
Duk abin da kake tunani kai mata dan ka musguna mata, dan ka wulaƙanta ta, dan ka cuce ta, dan ka zalunce ta, to dukkan ka kake ba.
To.
Shi ko Allah baya son mu zalunci kawunan.
Gaskiya.
Baya son abin da za mu faru wani.
Haka.
Zaluntar wani musiba ce. Shi yasa malamai abin da suke magana, wanda duk ya san baya ƙaunar matarsa ba zai iya zama da matarsa ba, to ya sauwaƙe mata.
Shikenan ku.
Yanda yake tunanin ko zai gano wata, ko zai samu wata ya aura, to haka ita ma wani yana nan da ya ganta zai ci taimar.
To. Ƙwarai kuwa, akan kallon.
Kuma zai je duniya ba wanda yake so kamar ta.
Ta ƙwarai kuwa, haka abin yake.
To amma an zauna, Malam Musa, babu tsoron Allah.
Almajiri, akan kallon. Ba ɗaya.
Abinda kullun yake ƙoƙari shine shi sai ya ga ya musguna.
To.
Ta bata maka, ta bata maka, dama haka zama yake, dama ana iya zuwa a zo a zauna, za a iya bata, wato yanzu an bata, kai kuma kaga ba za ka yi haƙuri ba, shikenan ka sauwaƙe mata, amma ka ce sai na rama.
To.
Wallahi sai ta ji a jikinta.
Haka.
Wallahi sai ta ɗanɗana kuɗarta.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan sai ya rataye ta, ya daina bata ci, ya daina bata sha, ya daina mu'amaloli tare da ita, ba zai hira da ita ba, ba zai bata kuɗin cefa ne ba, babu wani abu na cewar wannan ita mata aure ce, ba abin da ya shafe shi da ita.
Ɗaya. Allah kuwa.
To wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma ƙarancin tsoron Allah shi yake ka irin wannan. Mai imani shi ma ba zai yadda ya wannan ba.
Zai ba.
Ya za ka zo ka ɗaure dabba, Malam Musa, ka kasa bata abinci?
Bai dace ba.
To shi kuma gani yake kamar wannan abin da yake shi daidai yake, saboda wani ramuwa yake yi. To idan ramuwa kake yanzu, kai a tunaninka yanzu wannan abin daidai ne tsakaninka da Allah? Shin ka manta matar da ta ɗaure dabba, ta hana ta abin da za ta ci, wannan ya ja mata masifa?
Gaskiya.
Ka manta wadda ita kuma alherin ya zo mata, ta ji kishi, gata ba matar kirki ba ce, amma ta taimaki kare saboda shi ma yana buƙatar ruwa, ta shayar da shi, wannan yasa kuma ta samu rahama.
Haka. Haka. Ƙwarai kuwa.
To kuma yanzu sai ka kawo mutum ka zo ka ajiye shi saboda kawai kun bata da ita.
Sai shi kenan.
To duk wannan yana daga cikin kurakurai na lokacin saki ko kuma bayan sakin.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka sai ya ce shi sai ya bata wahala, shi ba zai kula ta ba. Alhali Malam Musa, ko da an riga an yi sakin, doka Allah ya sanya mana.
Almajiri akan To wace doka ce?
A duk ƙarƙashin wannan ayar ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna.
To.
Kar ku kuskura ku fitar da su daga dakunan su.
To.
Yanzu ya sake ta. A gidansa za ta yi idda.
Shikenan. Ba ta je ko ina ba kenan akan kallon.
Ba inda za ta.
Haka.
Saboda haka yanzu ya ci da ita, zai shayar da ita.
A duk da an yi sakin?
Ƙwarai, a da gudu kuwa. Idan ba ta da lafiya, ya kai ta asibiti.
Shikenan.
Ko ba ta kuɗi ya tafi asibiti.
Ƙwarai kuwa.
Ta je ta dawo, ya saya mata magani.
Ta.
Nauyinsa ne, ba nata ba ne.
Haka.
Saboda haka dole sai ya yi mata wannan in yana son kansa da arziki. In yana son ya fita salin alin a gaban Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ai dama faman kana yarju liqa'a rabbih, Allah ya fali ya amala amalan salihan.
Haka.
Duk wanda yake son ya je ya tsaya gaba ga ubangijinsa, to aikin ƙwarai ake so yayi. Idan ya tashi yin aiki, ya aiki nagartaccen aiki. Kai babu ruwanka yanzu.
To.
Shedan ne yake nema ya cuce ka, ya kai ka ya baro ka, ya ce ka kware ta, ya ce ka musguna mata, ya ce ka tada hankalinta.
Gaskiya.
Har kana kallon wani wai saboda wai kawai matar za ta yi aure ya ce shi itace. Ya mummuke ta kawai ya kai ta lahira.
Subhanallah.
To fi sabilillahi, tunda kana santa, kai haƙuri da ita. Yanzu kuma ka ce ba wanda zai aure ta bayan kai kuma aure ya ƙare.
Ta. Ko bai dace ba.
An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku.
To.
Kai kuma ɗayan ne yanzu idda ta ƙare. Akwai fa damar duk masu buƙata su shigo.
Akwai.
Ta zama allura a cikin ruwa.
Ƙwarai kuwa.
Mai rabo kawai in ya kai hannu sai ya ɗauka.
Ka ɗauka. Gaskiya ne karma.
To yanzu ita kuma damar ta ce, illa iyaka kai ma ka zo ka shiga cikin zaura kai kamfen.
Haka.
Eh, ni ne dai tsohon mijin nan naki, wanda dai kin riga kin sani. Idan tsohon halin kika sani, to ai yanzu wannan mun gama da shi.
Wuce wannan.
Ai yanzu ni sabon mutum ne da kike kallo na.
Ƙwarai kuwa.
Da zaki jarraba ni, sai kin sha mamaki.
Gaskiya.
Ni din da ke jina da gani na, idan kina so zan iya ci da ke da kwai, zan iya ci da ke da tsire, zan iya ci da ke da balango. Ah, ba kamfen ba ne malam Musa?
Kamfen ne aka raba kallon.
Ai shi ka san kamfen dama haka yake.
Eh.
Ai kokkodawa ake yi.
To.
Yawwa, a dan jajja hankali.
Gaskiya ne aka raba kallon.
Saboda haka, yayi maganganu Sai kin sha mamaki.
Eh. Masu daɗi.
Eh, wanda kika sanin a da na sunansa ma ya canja.
Ba shi ba ne. Haka.
Yanzu saboda haka ki yadda ki aura ki sha mamaki.
Shikenan.
Ki aura ni ne wanda yake dama ga arziki nan na fara jiyo kanshin sa. Dan haka ki zo za mu ci wannan arzikin.
Da yake da shigo.
Idan Allah ya taimake mu dab da shigowar yana faɗowa, to kin ga shikenan da na rakice ki, to mu ne Dubai, mu ne China, mu ne Saudiya, za mu yi umara, za mu yi aikin haji.
Shikenan. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Duka. Allah ya tabbatar.
To in aka yi sa'a,
In aka raba kallon sai ta dawo. Gaskiya sai an yi sa'a babba.
To ai za ta dinga tunani.
Eh.
Ce ba shine wanda baya ban abincin da ba. Anya yanzu ko ya samu kuɗin ma zai ba.
Shine.
Eh?
Haka.
To amma kuma da yake ka san wani lokaci sun ce da tsohon zuma
An ce wanda tsohon zuma ake Haka a karɓa kallon tsohon zuma ake magani.
ake maganin aiki. Saboda haka yanzu sai hankalinta sai ya karkato. Duk sai ta kore su ta ce wallahi gara ta koma gidan mijinta.
Da ma wataƙila ma akwai ya'ya.
Yawwa.
Shikenan.
To daga nan inda wani abu kusa ka je yana ta maganar ki yanzu kya koma ki wanda ya miki rashin mutuncin nan, a'a.
Ya haƙuri.
Ai watakila yanzu shi ma shiga taitayinsa.
Gaskiya ne.
Tunda ka ji an ce ga wani can ya mamake ta saboda wai wani zai aure ta, yayi yayi katta aura, to kishi ne da shi.
Ta. Shi ƙwarai kuwa.
To ku masu kishin, ku daina yadda kuna sakin ma.
Ƙwarai kuwa. A yi haƙuri.
Ko ko Malam Musa.
Ai ƙwarai bai dace a cikin bakar bakar.
To ai tunda da shi yanzu idan wani ya je ya auren masa matarsa, tsohuwar matarsa, zai ji haushi.
Zai ƙwarai haka.
Baya so.
Sosai kuwa.
Na ce maka akwai wanda ba kusan kunne cinyewa.
Ya cinye wanda zai aure ko ita.
Shi saurayin ya samu na faɗa maka.
Subhanallahi a karɓa kallon.
Ce maka ya tafi allura ce za a dinga yi mata. Ba ta da lafiya. Bayan ya yi sakin ne to kuma akwai kome shi akan ba sakin.
Ta.
To amma dai irin wannan abu da jahilci ya koro ta gida.
Subhanallah.
To tana gida ba ta da lafiya ta je asibiti. To bayan za ta fito daga asibitin, shi kuma unguwarsa ɗaya.
Shikenan.
A nan gidan nasu da take. Saboda haka ya gaita suka gaisa.
Ta.
Sai ta ce ai ga katin ta ma kaza kaza, ya duba sai ya ce au ashe akwai allurai ma. Sai ya ce to shikenan ko ki zauna ma a gida ma sai in dinga ƙara suwa kawai sai in miki.
Kawai mata. Shikenan kuwa karɓa kallon.
To ran farko yan sa'idawa sai suka gan shi.
Shikenan. Sai labari.
Sai masu kai rahoto suka kai rahoto. Kaji wata jaridar a can gurin.
Eh, wata jarida ga ta a gefe.
Aka je aka gaya maja. Mutumin ka sai lallabo.
Ta.
Da aka bai satar amsa yana zuwa ku sai tarar.
Ta ba.
To kaga ba a bashi labarin allura aka zo yi ba.
Ba da labari ba.
Yanzu kawai shi a tunaninsa An zo an nemi zance da mata.
Subhanallah.
Bayan akwai damar yanzu idan ya ce ya mai da ita ta koma.
Ƙwarai kuwa.
Mun yi wannan karatun a baya.
Sosai kuwa.
To kawai in faɗa maka yana faɗa soro. Ai shi yana gani kawai sai cafki mai allura da kokuwa.
Subhanallah.
Kici kici malam sai haƙora a cikin kunne. To ho bai sake shi waye da ya gutsiro in gaya maka.
Inna lillahi wa inna Eh.
Sai nan ya sha ɗinki. Sai ga mutumin kashi ba liman bai na yawo da harami aka da hirami.
Ƙwarai ba ku aka raba kan lahu. Ga ku an samu matsala.
Ya dinga rafa kunne.
Eh.
To kaga wato dole sai muna taka tsantsan.
Gaskiya.
Gaskiyar magana kuma mata kuna da laifi. Ka san yanzu akwai mata da yawa wallahi malam. Ba sa jira su gama idda sai su dinga yadda suna sauraron maza.
Eh.
Ba kamar yan taga tana dan kan ganiyarta ko kuma ita maganar zancen anko. Ka san kawai sai a ce a wanki gara.
Haka suke.
To kina tun wannan a wanki garar idan mutuwa ta zo miki ka je wajen Allah wallahi kin aikata haram.
Babban kuwa.
Laifi kika yi.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi Allah zai tuhume ki.
Sosai kuwa.
Idan kuma kina ganin mutuwa bata zo miki ba, to sai ki samu kuncin rayuwa. Sai ki fada cikin tashin hankali.
Haka.
Sannan kuma wannan zunubin yana nan. Allah kuma zai tuhume ki.
Haka.
Ko da ba yanzu ba.
Gaskiya ne.
Dan haka kawai baki idda ba, duk wanda ya turo ya ce miki maganar aure, kawai ki gaya masa.
Gama idda ba.
Eh, kawai ki ce kina da sauran lokaci.
Haka.
Shikenan. Idan nan ku an yi bayani.
Haka.
Mace idan har al'adarta tana zuwa, to ita ma ta sani sai ta yi al'ada guda uku.
Shikenan ko.
In ta yi al'ada uku, to ta tsarkaka daga wannan ranar. Idan akwai kome game da sha'anin sakin ki, saki ɗaya ne ko biyu, to mijinki ko da wasa idan ya zo bayan kin yi al'ada ɗaya, kin yi na biyu, kafin na uku sai ya zo sai ya ce ya mai da ke.
To ba ko.
To wallahi duk wani wanda ma ya fito ya aiko ya ce wai maganar ki ce wai dama kin ce masa ya jira, to maganar jira ta ƙare.
Babu.
Yanzu mijinki ya riga ya dawo.
Gaskiya ne.
Saboda haka magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
In ku yarinya ce bata fara al'ada ba, ko ku a'a girma ya zo mata, al'ada ta bata zuwa, to ita kuma magana ce ta wata uku.
Eh. Eh. Haka. To.
In ta wata uku, to saboda haka shikenan an ba ta dama a zance da ita.
Allahu akbar.
Wadda mijinta ya mutu, kuma ana samu a cikin ku waɗanda suke ba da fuska bayan an ja kunnen ku, Allah ya gaya muku kar ku kuskura ku waɗanda mazajen nan naku suke mutuwa, Allah ya ce ku zama na wata 4 da kwana 10 tukunna.
Wallahi kuwa. Eh. Ƙwarai kuwa. Haka.
Ku alama an ce kar a zo ya dinga kirkira ya aiko ya ce yana son ki koyi magana da ke, amma abin da aka yarda shine shi majirwayan bai kamar wanka.
To. Shi ma abin da ya zai kenan.
Eh, kawai ya zo ki dai wallahi ni dai kina burge ni wallahi.
Haka.
Kai ni dai wallahi ina son ƴaƴan nan naki. Kai ni wallahi tallahi kina ban sha'awa.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma ya dinga wata yar kyauta.
Shikenan.
To haka kaga idan yana yi yana yi, to yanzu tana gamawa.
Eh. Ta.
To sai ya carab.
Gaskiya ne.
Dama tarko ya dana.
Ƙwarai kuwa.
To amma in ba wannan ba, babu abin da zai sa shi saboda haka ko ki bashi ƙofa ki bashi fuska ki yadda ya zo dinga ba daidai ba ne.
Eh. To.
Kuma iyaye ana samun waɗanda su kuma suke da sakaci. Suna sani ma a ce to ki je mana.
Allah.
Yanzu yanda mazan nan suke wai wahala, idan suna wahala sai a kare dokar Allah.
Shine fa.
Wannan ne zai sa ku kare dokar Allah kuma sannan ta sami yadda take so din.
Ina ta samu.
Wallahi kwa janyo mata abin da sai ta shekara 10 ba wanda ya shinshina wallahi.
Sosai kuwa tana na azumi.
Wallahi ba mai cakala.
Haka a karma kallon.
Nawa aka yi?
Suna nan ba adadi a karma kallon.
To ku sabon ku ne yake ja muku.
To.
Ku daina.
Shine fatan mu.
Yawwa.
Haka.
An zo an sallama wai kya dinga wulaƙanta mutane?
To.
Kya zo ki gama yadda wallahi ki zo ki rasa baki samu ba.
To.
To Allah ya ce sai ta gama.
Shine fa aikin da aka ce.
Sai ta gama.
Haka.
Iya ki rabu da ita.
Ta gama.
Kyale ta. Idan ta gama, Allah zai kama ta.
Insha Allah.
Kuma ina bakin ki mai albarka da ba za ki mata addu'a ma Allah ya kama ta daga To ke yanzu kina ga magana cewa wai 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 bata fita yanzu ba.
Abin da ake so kenan a karma To.
To kar ku yi sabo. Kar ku saba Allah. Kar ki ba kowa fuskar ya zo wajen ki kina idda.
Haka.
Kai ma kar ka kuskura a karan bana. Ka san yadda take ka ce wai sauri kake wai saboda kada wani ya shigo. Akan
Shine a karama kallon babu dalili.
To la ko wanda ne saboda wai sun ɗauki tsawon lokacin da mijin suna wannan rigimar fa.
Eh, a karama
Mijin bai sake ta ba.
To.
Amma fa a ƙarshe ita da kanta uwar ta ce ita da wannan wahalar da itan da yake yi, wallahi gari ma ta dinga zancenta.
Allah kiyaye.
Wata dinga zance.
Da wani.
Shi ne wata na gaya man na ce ki ji tsoron Allah.
Gaskiya.
To ai malam shi ma ya je ya auri wata.
To.
Na ce to idan ya auri wata sai aka ce muku haka ake yi.
Ina ba haka ake.
To shi an ba shi dama.
Sosai kuwa.
Ya ma daɗa ƙarawa.
Haka abin yake.
Eh, huɗu ne ba zai bayyana tun da dai wannan matarsa ce. Amma yanzu uku bai yana iya jera su.
Sai kenan ya jira ɗaya.
Saboda haka ku ji tsoron Allah ku daina.
Allah ya saka ma da alkhairi akan maka lokacin ya cin mana, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu shirin gaba insha Allah malam ya sake shigowa. A madadin babban malamin namu Sheikh Malam Abba inda muka kasance a cikin shirin namu na Maitul Khairi, fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Sai abokin aiki na tashar mutar Kaduna Muslim Muhammad Yusuf, ni Musa Zagina Adam da na shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.